Masu kallon mu a Salinga TV, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau ma dai muna tare da Malam Yusha Albani. Karamakallah, assalamu alaikum warahmatullahi. Barka da shigowa. Za mu tattauna ne dangane da wani shiri da muka nuna a Salinga TV, inda wani bawan Allah mai suna Isa Malami daga birnin Kebbi yake ba Malam Nasiru El-Rufai shawara da kuma sauran manya-manyan 'yan siyasa na arewacin Najeriya akan dukkaninsu kawai su haƙura da wancan jam'iyya ta ADC su koma APC, wato jam'iyya mai ci a yanzu. To Malam Yusha Albani ya kalli wannan ainihin hira da muka yi da shi Isa Malami, ya ce a'a, yana ganin Isa bai fahimci yadda ainihin siyasar Najeriya ko kuma siyasa ma take ba, shi yasa ya ce bari mu tattauna. Akramakallahu, ka ji, me za ka ce dangane da wancan batu?
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ka san fahimta kowa da irin nashi.
An ce fahimta fuska ko?
Yawwa. To shi a fuskan da ya fahimci bayanin kenan. Shi ina kyautata zaton kaman ya yi wannan bayanin ne don kaman ɓacin rai gare shi. Suna shan wahala, to su dawo ma jam'iyyan gaba ɗaya mana na gwamnati. Sai na ce a'a, ai a tsari na siyasan duniya dole akwai ɗan adawa. Ba jam'iyya ba ta zama ita kaɗai za ta dinga mulki ba wani ɗan adawa a ciki. Mun sani ba tsarin Allah ba ne, amma kuma su ‘yan adawan ai suna taimaka ma gwamnati, jam'iyyan gwamnati, don su yi ma wasu, su yi muhimman abu a ƙasa. Dan in ba ‘yan adawan fa, kawai gwamnati yadda ta ga dama za ta yi.
Wato duk tafiya idan ba wanda zai ɗan tsokano, to kai ba za ma ka san kana daidai ba ko ba ka daidai.
Yawwa.
Tunda ƙila wani lokaci da gaske ɗin za a faɗi wani abu, kai kuma in kana da hikima sai ba za ma ka ɗauka ba, kawai sai ka ɗauke shi matsayin gyara, kai kuma sai ka gyara.
Sai ka gyara.
Na'am.
To in ba dan haka ba, ba dan ‘yan adawa ba, gwamnati ai ba za ta yi ma mutane abin da ya kamata ta yi musu ba. Kuma tana iya ta murƙushe wani abu, kawai sai ta sa ƙafa ta murƙushe. Saboda ita take da fawa.
Amma kamar shi Isan gani yake kamar duk irin ƙoƙarin da su El-Rufai suka yi da makamantansu, gashi talakawa sun zo sai zagi ake kaza kaza, sai yana ganin talaka ma ba shi da godiya.
To shi bai ganin su El-Rufai ai akwai inda su kuma suka samu akasi.
Inda ba su daidai ba kenan.
Shi a Kaduna yake zanne, ya san abubuwan da suka gudana a Kaduna. Ko da ma ba a Kaduna yake ba, nemi tarihin me suka faffaru. Babu wani gwamna wanda yake dama ba zai iya, ba za a samu wani akasi, wani abu ci gaban shi ko kuma rashin ci gaban shi ba. Sai dai na wani ɓangaren wani ya fi tausaya, wani ya fi abun nan. Shi yanda ya gudanar da mulki, da yana bin program ɗinmu, wataƙila zai iya tsintan wasu abubuwa. El-Rufai ya yi mulki, mulkin da ya yi, ya yi shi da tsauri, ya tsananta, ya tsananta a mulkin shi. Shi kuma ɗan siyasa yana son jama'a ne. Ka gane? Shi kuma El-Rufai, kar ya ɗauka bai da laifuffuka, yana da laifuffuka saboda ya tsananta wa mutane. Kuma ya court order, court order, mun ce over 200 court orders. Gwamnati ta, kotu ta ce kar ya yi kaza, ya sa ƙafa ya fatali. Ko Tinubu da yake shugaban, shugaba Tinubu da yake shugaban ƙasa, ai ya kamata idan kotu, ko kuma wajibi ne ma kotu ta ce kada ya yi kaza, a ce bai yi ba. In dai zai bi dokan ƙasa ne. Ko ba haka ba ne? To, inda shi El-Rufai inda ya samu matsala kenan. Don ya ce shi, dama ya ce bai da tausayi.
Ba wai imani ne ba shi da shi.
Ba imani bai da shi ba, amma bai da tausayi. Yana da imani mutum da musulmi ne, ya yarda da Allah, Allah ne guda ɗaya. Musulmi ne kuma, amma dai bai da tausayi.
Amma irin wannan kalamai ya kamata ya fito daga bakin shugaba.
A bai kamata ba. Bai kamata, giyan mulki ita take sa ake irin wannan magana. To, bai kamata ba. Duk da dai mun ce ya mai da Kaduna Dubai a Najeriya. Don wanda ya zo ya bar Kaduna da shekara 8 ko sama da haka, in ya dawo wata unguwan fa zai ɓace. Confirm zai ɓace. Sai an masa jagoranci, ko da kuwa a Kaduna aka haife shi.
To amma inda ya kuskuren kenan, tattaka mutane, ya tattaka mutane, ya mai da 'yan kasuwa mabarata, ma'aikata, malaman makaranta dubbai wanda aka yi dismiss su, aka kore su a aiki. In an ce baka da takardar NCE, to amma 1 2 3 da ka koyar da ABCD, shi ba knowledge ba ne? Ba knowledge ba ne? To da abin da ya kamata ya yi shine, ko da bai biya su kuɗin yadda ya dace a biya su ba, kamar in ce mutum zai samu 5 miliyan, sai ya ba shi miliyan 2.5, ya ce to saboda an samu baka da cikakken takarda, amma ga miliyan 2.5.
In ka lura a cikin hirar da muka da shi Malami, bai tsaya akan El-Rufai ba, ya duba ne a jam'iyyance gaba ɗaya, kaman gwamnati mai ci tana adawa ne da gwamnatin ADC, kuma tana ganin kila ko za su kai labari, shi yasa kenan ake abu dan ya bada misali ga abin da ke faruwa misali a Kebbi yanzu. Ai maybe kana bibiya, ka ji kamar Malami ko abubuwa da suke faruwa da shi, tsohon minista, wurare an kulle account, an yi wane ne da dai makamantansu haka.
Shi yana manta da gwamnati ne? Ai gwamnati ɗin kenan. Ai dole ne dama ita gwamnati in ta zo ita ma ta nuna power. Su ma su malamin lokacin da suke mulkin ba suna nuna mana power ba? Ko ba malamin ba ne suka kawo mana canjin kuɗi muka sha wahala? Shi ya manta ko kila shi mai kuɗi ne, bai shiga cikin wannan wahalar ba. Ai su malaman ma sun wahalar da mu. Amma duk da haka kowane gwamnati ba za a ce condemning ɗin mutum ko su malaman ba za a yi condemning ɗinsu ba, tunda duk mai mulki akwai inda yake samun daidai, akwai inda yake samun akasi. Amma cewar wai gwamnati ta ce party ɗaya za a yi a ƙasa, wannan ma ai mafarki ne, mafarkin ma da ya kamata a ƙaryata shi, don bai kamata a ce a yi party ɗaya ba a duniya. Ba a yin haka. Dole akwai partin adawa. Ita a yanda muka shi an yi hira da wannan Faruk Adamu Ali, ɗan Jigawa, ɗan Buhari, gani kashenin Buhari. Ya yi aiki da kuɗin shi, ya yi da ilimin shi, ya yi da ƙarfin shi akan mulki, akan jagorancin mulkin Buhari ya zama gwamnati, ya zama shugaban ƙasa. To an yi hira da shi, an yi interview da shi. Shi ma abin da yake cewa, ya ce mu gaskiya ba za mu bar wata party ta zama da ƙarfi ba, saboda sun ƙwace mana El-Rufa'i, sun ƙwace mana Malami, shi malamin da yake magana, sun ƙwace mana El-Rufa'i, sun ƙwace mana Malami da sauran wasu gwamnoni da sauran wasu manya da suka ƙwace musu. To tunda haka ne, mu kuma ba za mu ƙyale su ba. Abin da ya ce kenan, saboda El-Rufa'i yana da tasiri, shi ma Malami yana da tasiri a siyasance, a gwamnatance. To tunda sun ƙwace mana shi, Faruk Adamu Ali ya ce shi, to mu ma fa ba za mu iya ƙyale su ba. Ba kuma muna nufin cewa mu destroying ɗinsu, partin su ba, amma fa ba za mu ƙyale su ba. A to ka ƙi cin biri, ka ci dila, misali kenan. Ko ba ku destroying ɗin shi, mun kuka kawo musu matsala, ya sun shiga matsala. Saboda haka kaga siyasa kenan. To saboda haka ita gwamnati ta bar su su yi partin su, su ci gaba da partin su, a gyara musu abu. Kuma su har yanzu mun faɗakar da su ma, na jin ba su faɗaka ba. Wasu na ta maganan cewar wai shugaban zaɓen nan sai an sauke shi, sai an sauke shi. Muka ce Tinubu ba zai sauke shi ba. Ku ku bar Allah, ku je ku kama kumfan sabulu. Kumfan sabulu yanzu, kumfan Omo in ya taya bul, bai wuce minti ko minti 1 fa bai kaiwa, za ka ga ka neme shi ka rasa. To haka fa matsayin ka kama wani abu daban ka bar Allah. Su ai gani suke shugaban zaɓen nan wai shi zai hana musu ci gaba ɗaya. Kuna ina ya aka yi Tinubu ya zama shugaban ƙasa? Buhari ba Tinubu yake so ba, Ahmad Lawal yake so. Kaga Ganduje, Sanata Abu Ibrahim, Masari gwamnan Katsina, wayannan su ne gaggagaggan da suka ce wa Buhari ba za ta taɓa yarda Tinubu su bi Ahmad Lawal, Tinubu za su. Dole Buhari kai kiɗime bila fa suka same shi.
Gidaje Kazaure, ai akwai interview da aka yi da shi, na ji yana faɗa cewa in ma menene shi ɗin nan.
Shi ai yana faɗan cewar wai shi ne ya je ya roƙi Buhari, wasu sun kai wajen kusan awa 1 da Buhari, shi ya roƙi Buhari lalle lalle ya yarda Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Ya faɗi nashi. Aisha Buhari ta yi magana, interview da ita. Da lokacin kafin Gudaji Kazaure ya wannan magana, ai su wa'annan Masari, Ganduje, gwamnan abin nan, da Sanata Abu Ibrahim suka je su suka fara cewa ba za mu yi Ahmad Lawal ba, Tinubu za mu yi. Buhari ya fusata, Aisha ta ce Wa Buhari, ranka ya daɗe, ka yi ma magana Garba Shehu, kakakin shi, kama Garba Shehu magana ya sanar kawai a primary za a yi. Ya ce to shikenan, aka sanar Garba Shehu, Buhari ya gaya mai, aka sanar primary za a yi. Amma ba dan haka ba, Tinubu zai ya isa wani ya zama shugaban ƙasa ne? Amma da Allah yana son Tinubu ya shiga ya zama shugaban ƙasa, ba gashi ya zama ba?
Tunda dama shi ke
Tinubu ya ce ka canjin kuɗi da aka kawo ma an yi ne dan kada ya zama shugaban ƙasa. Amma kuma da Allah ya rubuta zai zama, yanzu ba shine shugaban ƙasa ba. To saboda haka ina son su ɗan adawan su rabu da maganan wai shugaban zaɓe shi zai baka mulki, ya isa ya bada mulki? Bai isa ba. Tiran gini tiran zane. Kai, su Atiku, su Kwankwaso da sauransu, kun san cewa dai ku musulmai ne. David Mark da sauransu, kun san dai su Amaechi, su wane ne ɗayan nan, Peter Obi, kun san ku masu bin addinin Almasihu ne. Ai dukkan ku kun yarda akwai Allah, kuma kun yarda Allah ke yin abu. Da me za ku je ku kama kumfan sabulu? Ina ruwanku da shugaban zaɓe? A gyara muku fatin ku da za ku yi takara.
Wani zai ce maka ɗan siyasa fa bai san Allah ba wani.
A to sai shikenan, su je Umma ta gaida Aisha.
Tsarin nasu ba na Allah.
Na ce to Umma ta gaida Aisha. Umma ta gaida Aisha. An kuka yi sakaci, sai Tinubu ya zo ya ƙwace mulki a banza da wofi. Kowa ya san halin da ake ciki. Ana neman canji ne. Mun sha maganar cewa in Tinubu bai gyara gwamnatin shi ba, Allah zai ƙwace mulki ya ba ku kutu Atiku ko ya ba waɗansu wanda ma ba mu sani ba. Ta amma abin da muke ji hankalin, to me amfanin maganan kai ka ce kai musulmi ne, baka ba za ka mai da al'amarin ka gurin Allah ba? Kai ka ce mai bin addinin Almasihu, don me ba za ka mai da al'amarin ka gurin Allah ba? Shi dan adam ya isa maka wani abu ne? Bai isa ba. Wallahi in Allah ya ce dole ɗan adawa su za su mulki, su za su yi. Tun faran gini tun zane. Ka gani? To saboda haka maganan wai a cire shugaban zaɓe ma bai mata su ba ne kawai. Ba ruwanku da shugaban zaɓe. Ku dai ku yi ƙoƙari a gyara fatin ku ta inda za ku iya takara. Idan ma ba za ta gyaru, ku tashi, ku yi tashin goron zabi. Fa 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 fa, ku tashi gaba ɗaya ku je ku dirka a PRP ko ta faci daban.
Wannan shawara ne kenan ka bada.
Ka gani?
Masu kallon mu, ku ji da muka zanta da Malam Yusha Albani. Ƙarshe dai ya ce ku yi tashin goron zabi in abin ba zai yiwu ba. To Allah shi kyauta. Allah kuma ya kawo mana mafita. Mu gare mu muna roƙo Allah ya kawo mana shugabanni wanda za su jagorance mu cikin adalci. Ya kawo mana ƙarshen wannan tashin tashina da ke faruwa a arewacin Najeriya. A madadin shi Malam Yusha Albani, Salisu Uba nake cewa mu kasance lafiya.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl